نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الحدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، ينقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci ta ranar Asabar, daren Lahadi. Yau muna 19 ga watan Jumadal Akhira, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1446, wanda ya daidai da 21 ga watan 12 shekara ta 2024. Kamar yadda muka saba, mun haɗu a wannan masallaci da ke lamba 31, wato Masjidin Rahman, wanda ke nan kasuwar Sati da ke cikin unguwar Dosa a cikin garin Kaduna, da ke cikin jihar Kaduna har wayo kuma a tarayyar Najeriya, domin ci gaba da karatu a cikin littafinmu mai albarka, wato Ibadatul Qulub fi Daw'il Kitab was Sunna, fi Daw'il Qur'an was Sunna, na babban malami At-Tuwaijiri, wanda kuma wannan shine darasinmu na uku a ƙarƙashin ibada ta farko, kuma ko mu ce a cikin muƙaddima kenan ƙarƙashin ibada ta farko. Za mu tashi shafi na 7 ne, na ji kana cewa na 5. Alabakar, muna cikin shafi na 7 ne, inda mala yake cewa: wa qad khalaqa Allahu azza wa jalla hadha al-insanu bayna makhluqain azimaini. Kuma haƙiƙa Allah madaukakin sarki ya halicci wannan ɗan adam da muke mu ma mutane ɗin ne, ya halicce mu ne baina makhluqaini, ya sanya halittar mu ta kasance tsakanin wasu halittu guda biyu, azimaini, masu girma. Ma'ana banda mu akwai wasu halittu da Allah ya yi waɗanda suke rayuwa tare da mu. To da haka mu muna tsaka-tsaki a tsakanin waɗannan halittu guda biyu ɗin. Ya ce ahaduhuma, na farkonsu akwai wanda yake a'la minhu, ya fi ɗan adam matsayi da daraja, saboda shi ba su ba sa saɓan Allah. Shine sai ce wahum alamul mala'ikati, su ne mala'iku. Allah ta'ala ya halicce mu, a tare da mu akwai mala'iku waɗanda ya ƙaddara su rayu tare da mu, kuma su ma ya sanya musu ayyuka na bauta mabambanta juna. Daga cikinsu akwai alhafaza, waɗanda aka halicce su tare da mu kaɗai saboda su rinka taskace dukkan nau'in abubuwan da ɗan adam yake yi na bauta ko na sabo. Wa inna alaikum lahafizin, sai ce me? Kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Waɗannan mala'iku ne ko shakka babu. Sannan akwai mala'ikun da ya halicce su tare da mutane, ya raba musu wasu ayyukan na daban akan mutane ɗin. Su ne masu zara ran muminai cikin aminci da masu fisgar ran kafirai da fajirai a cikin tsanani. Shine Allah ta'ala yake rantsuwa da su, yake cewa wannazi'ati gharqa wannashitati nashta. Ina rantsuwa da annazi'at, su ne masu fisgar ran kafiri da fasikin musulmi ba tare da tausayi ba a lokacin fitar ransa. Ya Allah, ka tausaya mana. Wannashitat, sannan Allah ce ina rantsuwa da mala'iku masu cire ran mumini sannu a hankali. To su waɗannan Allah ta'ala ya shaide su ba sa saɓansa, shi ya sa ya ba su dakon wahayi su rinka ɗaukowa. A cikin mala'iku aka zaɓi wanda yake ɗauko wahayi ya kawo shi zuwa ga dukkanin annabawa, shine mala'ika Jibril, da dukkan sauran mala'iku da za mu zo babinsu a cikin littafin duk za mu je su. Malai ce an halicci ɗan adam tsakanin waɗannan halittu guda biyu masu girma. Na farko shine duniyar mala'iku, waɗanda su waɗannan mala'ikun Allah ya shaide su da cewa la ya'suna Allah ma amarahum, ba da ɗai ba sa saba ma Allah a cikin duk abin da Allah ya umurce su, wa yaf'aluna ma yu'marun, Sannan suna aikata duk abin da Allah ya umarce su da su aikata. Wa yusabbihuna al-layl, kuma suna tsarkake Allah, suna yi ma Allah tasbihi dare, wannan har da yini. La yafturun, ba tare da sun yi rauni ko sun gajiya ba. Ba sa rauni kuma ba sa gajiyawa. Kamar yadda malam ya saba, sai ya ɗaura wannan bayanin nasa da ayan Ƙur'ani cikin Suratul Anbiya'i, aya ta 19 zuwa ta 20, yake cewa walahu man fi samawati wal ard, kuma ga Allah ne kadai duk abin da ke cikin ƙasa, ke cikin sama da ƙasa yake. Ma'ana duk abin da ke cikin sama da ƙasa na Allah ne. Ku duba inda Allah ta'ala ya sa abin bitahsir da iyakancewa, bai ce as-samawati wal ardi lahu ba, sama da ƙasa na Allah ne. Inda an yi haka to za a iya ƙara wani a gaban Allah ce shi ma yana da kaso, sai a ce wa Zaidu wa Amru. Amma cewa lahu ma fi samawati wal ard, gare shi kadai duk abin da ke sama da ƙasa yake, to ya nuna ba za a iya ƙara wani akan ba. Amma da an ce abin da ke ƙasa da sama nashi ne, za a iya cewa da kuma wani. Ina fata mun fahimci tauhidin da ke cikin aya. Wa man indahu la yastakbiruna an ibadatihi, da kuma waɗanda suke a wurin Allah wanda ba sa girman kai dangane da bauta, barin bauta wa Allah, wala yastahsirun, kuma ba su gajiyawa ko ƙosawa. Yusabbihuna al-layl, su ne dai mala'ikun nan wanda suke tsarkake Allah a dare, wannan hara da yini, la yafturun, ba tare da sun rauni ko sun gajiya ba. To kaga wannan su ne duniya na farko waɗanda sun fi ɗan adam karamci. Dan shi ɗan adam Allah ta'ala ce kalla lamma yaqdi ma amara. Duk yanda ɗan adam ya sai kaga akwai gajiyawa, sai kaga an ce yayi wani lokacin bai yi ba, kai ko yayin ma a cikin yin sai kaga akwai na ƙasa. Kamar sallah, yanzu in zaka tara mutum 1000 da suka yi sallah, da ƙyar ka samu wanda tun da ya fara sallar shi har ya gama bai tunanin duniya a ciki ba, illa man rahimallah. Ballantana a Najeriya, kila dama a Saudi ne ko yawwa dama dama can da suka ɗan rage matalauci raɗaɗi da yawa. To kaga wannan mutum ya yi ibadan, amma ibadan kanta akwai tawaya a ciki, saboda bata cika cikar da Allah yake nufi ba. Shi yasa kana idar da sallah sai aka ce ka ce astaghfirullah, astaghfirullah, har so uku. Laifi kai, da'a kai, amma me yasa aka ce kai istighfari? Dalili biyu ne, ko karanci dalilai guda biyu. Na farko shine ka gajiyawa da tawayan da kai ka roƙi a ciki, dan in aka ce za a yi ma keke da keke sallan ma ba za ta kai ka ba. Manzala sallallahu alaihi wasallam ce man nuqishal hisaba udhiba, duk wanda aka tsananta mai a kididdiga ran alkiyama to ku ƙirga shi yan wuta, za ku ga an masa azaba. Shi yasa ya Allah kar kai mana hisabi dan tsarkin sunayenka. Nana Aisha ta ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ashe ba Allah ta'ala ke cewa fa sawfa yuhasabu hisaban yasira ba, da sannu Allah zai ma yan aljanna hisabi mai sauƙi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ƙwarai da gaske, zalikal ard, ai wannan bijiro da laifin nasu za a yi a ce kun san kun yi, e naku ne, ba ragi ba ƙari, e Allah namu ne, to ba sai an bincika ba ku wuce, shine hisaban yasira. Amma don da aka ce ku sauke kayan shi to ba zai kai labari ba. Jama'a muna tare? To su mala'iku kaga kwata-kwata ba su da wannan sifa din. Allah ta'ala ya yabe su da ba sa gajiyawa, mu ko muna gajiyawa, sai dai in Allah ya mana rahama. Yanzu mun samu duniya ta farko kenan da malam ke faɗa, su ne duniyar mene? Mala'iku. Sai ce wathani, sai kuma duniya ta biyu wanda Allah ya halice ma tsakaninsu, su kuma waɗannan aqallu minhu, ba su kai mutane daraja ba. Mala'iku sun fi mutane. Sannan na biyu su kuma ba su kai mutane daraja ba. Su waye su? Ya ce wahum alamul baha'im, shine duniyan dabbobi. Su kuma dabbobi ba su da kima da matsayi, su ba masu da taklifi, ba wata ibada a kansu. Kaga girmamawa ko shine a sa mutum ibada. Kun fahimta? Girmamawa shine Allah ya bautar da mutum, ya zaɓi mutum. Duk wanda Allah ya ce bauta mishi, Allah subhanahu wataala ya yadda da hankalin shi kuma ya yadda da amanansa. Saboda Allah ya ce inna aranna al-amanata ala samawati wal ard wal jibal fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan. Waɗannan sallolin duk da muka amsa, girmama mu Allah yayi, cewa mu bauta mishi girmama mu yayi.
Shi yasa za ku ga duk wuraren da Allah subhanahu wa ta'ala yake girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam, zai kira shi, yana girmama shi a koda yaushe, amma gurin da zai faɗi wata matsayi babba nashi, za ku ga yana amfani da kalman abdu. Maganan Qur'ani shine ƙarshen abin da aka bashi, mafi girman mu'jizan da ya zo da shi, da Allah subhanahu wa ta'ala zai jingina shi da Qur'ani, da kalman abdu ya amfani. Bai amfani da asalin sunan shi ba, bai amfani da annabi ba, bai amfani da ar-rasul ba. Cewa yi alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitab. A wani wuri ya ce tabarakallazi nazzala alfurqana ala abdihi. Kalman abdu, abdu, wa annahu lamma qama Abdullahi. Haka Allah ke ta kira Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda idan aka ɗaura ma mutum bauta, to an girmama shi, an mutunta shi, ya rage karɓi wannan bautan hannu bibbiyu ya cimma aljanna, ko ya watsi da ita yi nadama. Allah ka tsare mu da watsi da bautarka. To su dabbobi ba su samu wannan darajar ba. Dalilin da yasa dan adam ya fi su kenan. Su ko mala'iku sun fi yan adam saboda su ba sa sabawa a cikin bautansu. Ina fata muna tare. Sai malai ce allati, dabbobi su ne waɗanda ta tamatta'u bi shahawat, su kawai suna more masarransu ne. Ita dabba duk abin da ya mata daɗi kawai aikatawa take yi, bila haddin wala qaid, ba tare da iyaka ko iyakancewa ba. Bata san halal ba, ba ruwanta da haram. Sannan bata san so nawa za a yi ban ta fara shi kenan, sai abin da kawai Allah ya yi. Wala amrin wala nahyin, dabbobi haka suke sake, ba a umurtan su, ba a hana su. Su ba a sa musu su zo su yi sallah ba, a ce su ƙirga in Sha'bana an ga watan Ramadan su ɗau azumi, babu wannan. To amma wannan jin daɗi suka yi? A'a, ai jin daɗi shine a yarda da kai, a tantance ka. Ba ku ga ko a muminai sai da Allah subhanahu wataala ce yana tantance yan first class ya sa su a sama ba? Ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alai hatta yamiza al-khabitha min at-tayyib, hatta harfun lil ghaya. Allah ta'ala ce da dai Allah bai kasance kyala muminai kawai kowa ya ta cewa mun imani, mun imani, ba jarraba wanda za a gane gaskiyan imanin. Allah ya ce ba na haka. Wala nabdu wannakum hatta na'lama almujahidina minkum was-sabirin. Allah ce zan gwada haƙurinku, zan gwada ƙoƙarinku, zan gwada kaza. Daga nan Allah ya ƙara cewa a nan ne zan zaɓi wasu sai in yi ciniki da su, su bani rayuwarsu in ba su aljanna. Inna Allah ashtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Allah ya ce a cikin muminan akwai waɗanda ya zaɓa an yi ciniki da su. Allah ya ce sun bani dukiyansu da ransu, ni kuma Allah subhanahu wataala na yadda aljanna zan ba su wanda ni'imanta baya yankewa. Ma indakum yanfad wa ma inda Allahi baqin. Sannan bayan Allah ya yi zaɓen, ya ƙara tantance wasu muminan, ya jinjina musu, ya ce minal mu'minina rijalun, ko a mumina akwai mazaje. To me wannan ke nufi? Ashe gwargwadon kusancinka da Allah, gwargwadon matsayinka a wurin Allah. Shi yasa bai haifa ba, ba a haife shi ba, don ka gane ma'aunin ta bauta ake, ba ta wani alaƙa ba. Babu wata alaƙa sai ta bauta. In ka yi abin da yake so, an ci nasara. Ya Allah ka sa mu cikin bayinka na ƙwarai. To kamar yadda ya saba, nan ma sai koro aya ya ce am tahsabu anna aktharahum yasma'una aw yaqilun. Wai tsammani kuke mafiya yawan kafirai da munafukai suna ji ne, ji irin ji na shari'a, aw yaqilun, ko suna hankalta, hankalta irin na shari'a? Ba wai ana nufin ba sa ji ba ne, za mu ji a gaba. Suna ji, amma ba irin abin da suke son ji kenan ba. Kuma ko sun jin, za su yi kunnin kashi su kyala shari'an da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Aw yaqilun, ko kana tsammanin ba su hankalta ba ne? Tun kafin ka karanta wani ma ya san haka abin yake, amma dai san rai ba zai bar shi abin da Allah yake so ba. Ya Allah ka tsare mu. Sai Allah ta'ala ya ce duk wanda zai za mu jiyar da shi ya ƙi ji irin na shari'a, mu lurar da shi ya ƙi hankalta irin hankalta na shari'a, inhum illa kal an'ami, irin waɗannan mutane ba su kasance ba face kamar yadda dabbobi suke rayuwa. Kaga kaskantattu kenan, tunda ya nuna yanzu sun ɗauki daraja ta ƙasa, ya nuna dabbobi ba su kai mutane daraja ba. Balhum adallu sabila, kai bar wannan magana, sun ma fi dabbobi bacewa daga tafarkin shari'a. Suratul Furqan aya ta 44. Malam ya ce ku yi haƙuri, na gaya muku wannan dukkan muƙaddima yake yi.
Duk kusa abin da kuke ji a nan zai zo ya masa babinsa, ya faɗi meye shi, ya faɗi illolinsa, ya faɗi yadda ake warkewa an harbu da cutan, ya faɗi mafita, sai ya ce ga abin da Allah zai baka, ya rage kai da Allah ku karata. Ya ce wa sa'adatun nasu bil imani wa ta'ati. Dan Allah ku ga gaban nan da kyau. Wa sa'adatun nas, rabautan mutane da jin daɗinsu yana samuwa ne bil iman, idan sun yi imani da Allah. Duk wanda bai imani ba, Allah ta'ala ya masa alkawarin sai kowaye shi sai ya rayu cikin bakin ciki a duniya, ko ba jima ko ba daɗe, sai ya nadama. Kun yadda ko ba ku yadda ba? Na san kun yadda, amma ni ma fa ba san raina na gaya muku ba, Qur'ani ne. Wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa. Duk wanda ya kau da kai ya ba da baya daga ambatona ko alqur'ani ko tunatarwa ko wa'azi, Allah ta'ala ce abu biyu sai sun faru da shi. Na farko ne masa alƙawari fa inna lahu ma'ishatan danka, sai ya rayu a duniya rayuwan kunci da bakin ciki. An gama, Allah ya ce da sauran aiki. Wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma, ran alkiyama za mu ɗauke ganinsa dulum, makahu haka zai tashi. Suratu Taha, Allah ta'ala ya ce zai ce qala rabbi lima hashartani a'ma, ya Ubangiji me ya faru yau ya ga an tashe shi makaho? Shi aiko sarki ba mu ba insha Allah. Yawwa, shi zai ce in Allah da Allah ka riba mana asiri, Allah ka yafe mana. Zai ce ya Allah, ya aka ya tashi makaho? Wa qad kuntu basira, alhalin ya kasance a duniya yana gani raɗau. Qala, sai Allah ta'ala ya ce kadhalik, maganan ka gaskiya ne, a duniya kana gani, yau ga ka makaho, amma matsalar ita ce ai baka manta ba, atatka ayatuna, ayoyinmu sun zo maka, ko dai mun annabinmu ya zo, mun saukar da littafi don ka kama shari'a. Annabin nan ya shekaru 23 yana kira zuwa ga abin da muka aiko shi. A waɗannan shekaru an kore shi daga mahaifan shi, an fasa masa goshi, an karya masa haƙori, an kashe masa masoya, saboda kai ka samu rabo, don shi ya riga ya rabauta. To ya aka yi baka bi shi ba? Amma ka iya ci, ka iya sha, ka iya neman kuɗi, ka iya sanin mace kyakkyawa ka aura, abinci mai daɗi, sutura, jin daɗi, duk ka iya. Shi annabin ne har yau baka san da cewa akwai haƙƙi ka bi shi ba? Allah ce to tunda haka ta faru, kuma gashi nan gidan lahira ba a gyara, wa kadhalika al-yawma tunsa, a yau za a manta da kai. Mina ma'anan za a manta da kai? Za a ƙyale ka, saboda Allah baya mantuwa, dan ya ce wa ma kana rabbuka nasiya, da dai Ubangijinka bai kasance mai mantuwa ba. Ya Allah ka tsare mu daga taɓewa. To rabautan mutum yana samuwa ne da imani wa ta'ati da da'a. Me da'a? Da'a shine mutum musulmi ya rinka yin duk abin da Allah ya ce gwargwadon ikon shi, iya ƙarfin shi, iya ƙarfin shi. Saboda wani zai iya yi da yawa, wani kuma Allah bai ba shi daman yi kamar na wani ba. Shi yasa aka ce mastata'tum, gwargwadon da kowa ya kura iyawansa. Sannan kuma na biyu, ya bar gaba ɗaya abin da aka hana shi. Bari an sauƙaƙe shi, kowa zai iya bari. Aikatawa ne ba kowa zai iya duka ba. Kun fahimta? Yawwa, kaman azumi Ramadana yana daga cikin rukunin wannan abin na musulunci ko? So amma duk da haka ko da Allah zai fahim kuntum marda au ala safar, an yi uzuri, akwai wanda ba zai iya ba, rashin lafiya ko tsufa ko tafiya, Allah ya ce shakuruminka ga mafita. A wurin aikata aiki a shari'a ana duba gwargwadon iyawan kowa ne. A wurin bari ne kowa aka ce ya bari, saboda shi bari bai da cutarwa kuma kowa zai iya, sai dai in bai tsashi yayi da gaske ba. Ina fata mun gane. Shi yasa zakka da Allah ya san ba kowa zai kuɗi ba, sai ya ce man istata ilaihi sabila, da aikin haji da zakka. Allah ka wadata mu wadata na alkhairi. To shine at-ta'at, rabautan mutane na cikin da'a wa Allah. Sai ce irin wannan rabautan da mutane ke samu a cikin imani da yi ma Allah biyayya, ka sa'adatul hayawanat, kamar irin rabautan da dabbobi suke samu ne bil ma'kulati, abincin da suke ci, wal mashrubat, da abubuwan da suke sha. Kaga dabba in baka bata abinci ba mutuwa take, kaga ta lalace, kuma daga nan ita shikenan rayuwar ya tafi kenan, ba sauran wani abu. To shi mumini amfanin imani a wurin shi yafi amfanin abinci da abin sha, kai ya ma fi amfanin numfashin da ke cikin jiki. Saboda annabi sallallahu alaihi wasallam kansa ƙwarai in ya zo ta hiya kan ce Allahumma ahyini idza alimta alhayata khayran li wa tawaffani Ma alimta alwafata khairan li. Ya Allah, ka ɗauki rayuwana a lokacin da ka san ɗaukar rayuwana a wannan lokaci shine alkhairi a gare ni. Ashe akwai wanda shi yasa da amma mutum rasuwa ke lallashin zuciyarsa a ce inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma faltasbir wal tahtasib. Ta'ziya kenan ko? Ka ba mutum haƙuri ka ce duk abin da Allah ya amsa ai nashi ne, ma'ana Allah bai ta abin da ba hikima ba. Wannan da kake bakin cikin rabuwa da shi, la'alla da ya ƙara awa 24 zai koma kafirci, ko ya zama muku wata fitinar da sai kun ji dama ba a haife shi ba. To amma sai Allah ya amshe shi, yana son shi, ya hutar da shi, ya masa rahama, ku kuma ya tsaya muku a lokacin da babu shi. Dalika bi anna Allah maula alladhina amanu wa anna al-kafirina la maula lahum. Zaka fahimci wannan ka karanta Suratul Kahfi, wannan yaron da Annabi Musa suka kashe shi da shi da Khadir ko? Ya ce inda ya girma da yaron nan sai ya zama kafir, ya kafirtar da iyayen. Amma yanzu ya tafi babu laifi, shi dan aljanna ne. Iyayen sun haƙuri, su ma za su haɗu a aljanna a rayuwar da babu rabuwa. Mun gode ma Allah da ni'imar musulunci, ko shakka babu. Ya Allah, ka ƙara mana daga falalarka. To shine sai ce rabautan da ɗan adam ke samu a imani da ɗa'a kamar rabautan da dabbobi suke samu ne a cikin abinci da abin sha. Wal insan, ku sani dan haka shi mutum fa idan tathala awamir Allah, idan yayi ruku, imtithal shine mutum ya ruko da abu ya tsaya akan sa yanda ya kamata. Idan mutum ya tsaya akan umarnin Allah, iltahaqa bil mala'ika, zai haɗu da mala'iku ne. Matsayinsa kamar yana koyi ne, yana ƙoƙarin sai ya shiga sahun mala'iku wanda su ne suka fi shi daraja kamar yadda muka ji. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana wannan a cikin hadisai da yawa, musamman hadisan da suke da alaƙa da Alƙur'ani. Kuma mala'ika shi saukar da Alƙur'ani, Allah saukar da shi ta hanyar mala'ika Jibril. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce almahiru bil Qur'an ma'a safaratil kiramil barara. Duk mutumin da ya iya Ƙur'ani, ya goge a karatun Ƙur'ani, ya zama gwani kamar yadda ake faɗi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to yana tare da mala'ikun da su suka riƙe Ƙur'anin a sama ta ɗaya tsawon shekara 27 ana saukar da shi sannu a hankali, afuwan shekara 23 ana saukar da shi sannu a hankali ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine Allah ya ce bi aidi safara kiramin barara. To gwargwadon yadda mutum yake riko da umarnin Allah, gwargwadon yadda yake haɗuwa da mala'iku. Allah ka sa mu cikin bayinka na ƙwarai. Wa idan taba'a hawahu, to in akai kuma rashin sa'a ya zamto mutum ya kasance ittaba'a hawahu, ya bi san ran shi, wa shahawat, da soye-soyen zuciyarsa, kana adalla min al-baha'im, to wallahi sai ya bace irin bace wanda sai ya fi dabbobi ma gara dabba da shi. ‘Yan uwa, akwai cututtuka guda biyu waɗanda malamai suka ce duk wanda ya bari suka harbe shi to da wuya ya je gidan aljanna. Ya Allah ka tsare mu. Na farkonsu shine tulil amal, dogon buri a duniya. Dogon buri, duk mutumin da ya tasa duniya gaba, ba ruwan shi da addini, bai waiwayen mai Allah ya ce, me aka sa shi, me aka hana shi, kawai duk abin da ya zo zai cimma manufarsa zai hau. To wannan Sayyidina Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu ya ce yunsil akhirah, yana mantar da mutum gidan lahira, ba zai taɓa aikin lahira ba, sai dai ji ana alhakumut takathur hatta zurtumul maqabir. Ka ji ana ku ɗauko shi, a Ingila ya mutu, a Germany ya rasu, to yanzu ya za a yi, ya bar biliyan kaza in dollars, ya bar kaza. Wallahi da zai dawo duniya duk kwashewa zai ba addinin Allah su, dan ya ga abin da da sai ya da na sanin abin da ya bai bi Allah ba. Haka ne, haka ne, haka ne. Ba fahimtar mu ba ne ba fa, wannan fahimtar tun daga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam take. Sai na Ali bin Abi Talib din har wa yau, shi in ya ga mutane ma sun shagalci da duniya yana amirul mu'minin, sai ce ma jama'a zan yi tafiya inda wanda zai raka ni. Waye ba zai so shiga tawagan khalifa sai shugaban muminai ba? Sai jama'a su rufe kasuwanni su bi shi a fita. Suna haɗuwa aka yi tawaga tawaga, yana shiga gaba, suna shirin su ga an kama hanyar Maka ko wani wuri, kawai sai ya kai hanyar Baqiya, kawai ya makabarta da su, kawai sai ya wuce Baqiya da su. Eh, to ai tun daga kama hanyar mutane za su sani, to ko za a yi jana'iza ne, to ai ba mu ga an yi sallah ba, me ya faru? Ana zuwa sai tsayar da duk mutanen na a makabarta malam, sai ya kyala mutane, sai ya juyo ya kalli kaburbura ga sanan dama. Tun a nan wani ya san ga na kawun shi, ga na ɗan shi, ga na matan shi, ga na makwabci, ga na aboki.
Sai ya kalli kaburburan, sai ya daga sauti ya ce, innal amwala qad qussimat, ya ku mutanen kaburbura, duk dukiyar da kuka tara an rabe ta a gado, ga wani can ma kila duniyanci yake bugawa da kuɗin da ka sha wahalan tarawa. Eh? Wa innal azwaj, waɗannan kyawawan matan da suka dinga sa ku rowa wa addini ba ku taimakon addini, waɗannan matan da suka dinga kimtsa muku son duniya babu san Allah, qad zuwijat, an aure su. Kila ma matashi ta gani ɗanyen jini ta mori kuɗinta da shi malam, kuma halal. Qad zuwijat, an aure su. Shimfiɗin da kuka siyo daga Italy don ku kwanta da matanku, yanzu wasu ke kwanciya da su. Sai Ali bin Abi Talib radiyallahu an sai ya ce, wannan shine labarin halin da kuka baro a duniya. Shin a cikinku akwai wanda zai taimaka shi ya faɗa mana wani hali kuke ciki a lahira? Za su iya magana ne? Ina ga sanan sar'a ka annahum a'jazu nakhlin khawiya. To a nan ne sai ya karkato ya juyo ya kalli tawagar da suka biyo shi, sai ce, fa wallahi alladhi la ilaha ghairu, ina muku rantsuwa da Allah wanda babu abun bauta bisa cancanta face shi, law nataku, da mutanen nan za su buɗe baki su yi magana, da za a ba su daman su yi furuci, laqalu inna khairaz zadi taqwa, da ce muku za su yi, wallahi mafi alkhairin guzuri ko ku zo ma Allah da abin da yake so, kawai ku ji tsoron Allah. Nan gidan connection baya aiki sai dai da'a, ba dukiya ba mulki, ilimi ma sai an yi shi domin Allah, an yi aiki da shi duka. To shine sai malam a nan sai ƙara kawo aya kamar da ya saba, ya ce walaƙad zara'na, Allah ta'ala ya ce walaƙad zara'na li jahannama kathiran min aljinni wal ins. Haƙiƙa mun tanada ko mun halitta, zara'na ay khalaqna, haƙiƙa mun halitta ma jahannama da yawa daga cikin aljanu da kuma mutane. Ya Allah, me ya haifar musu da wannan matsala har za su shiga jahannama? Yace a sarari abun yake, lahum qulubun, na ba su zukata don su yi tunani su gane ni kaɗai ne su bi ni, amma matsalar su la yafqahuna biha, ba sa fahimta da ita, ba sa zuwa wurin da'a kuma suna zakkewa saban Allah. Walahum a'yun, suna da idanuwa, amma matsalar la yubsiruna biha, ba sa gani da su, ba su ga wani ba gaban su na walakanta shi da ya saba mani, ba su ga Fir'auna da ya fi su ƙarfin mulki da dukiya ya kare ba da ya zalunci, ko ba su ga Hamana ko Karuna ba ne a dukiya, ko ba su ga salihan bayi ba ne Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa su kuma da suka bi ni yanda suka rabauta. Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance mutane har gani suke a masa wata fada ta musamman saboda ya bambanta da talakawarsa, saboda sai a zo neman Annabi sallallahu alaihi a Madina sai a ce ai katangan Abi Dharr ne ta faɗi yana canza, ana kwaba ƙasa da shi za a tada katangan sahabi wani. Masu dukiya suka zo suka ce ka ba mu dama mu tattauna, saboda mu gaskiya ba za mu iya cakuduwa da talakawa yadda kake yi ba, amma mu tattauna mu ji in mun yarda da kai za mu imani da kai, in ba mu yarda ba kuma za mu ci gaba da abin da muke. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwaɗaitu akan ya tattauna da su, saboda yana tausayin irin su Bilal masu rauni waɗanda bayi ne, in wannan jigajigan suka musulunta su Bilal za su huta. Yayi ta ƙoƙarin ya gamsar da su, sai Allah ta'ala ce da shi wasbir nafsaka ma'al ladina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha wala ta'du aynaka anhum turidu zinatal hayatid dunya. Yace ya haƙuri, ba nan gidan ba ne mai cinyewa, tsaya da waɗannan talakawan masu ambatan Allah safiya da maraice, ni Allah na ce ka zauna da su, ni zan taimake ku, ba dai tsoron ka za a cutar da ku ba. Ina zalika bi anna Allah maula alladhina amanu wa anna al-kafirina la maula lahum. Ai mumini malam wahala yake amma bai tozarta, wahala dai kam kowa zai iya sha. In takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun. In kuna jin raɗaɗin talauci su ma suna ji in sun shiga, in kuna jin raɗaɗin rashin lafiya su ma suna ji in ta kama su, idan jihadi ta kama an sare su, su ma kun sare su ji suke a jikinsu. Sai Allah ta'ala ce amma akwai bambancin ɗaya ne, tarjuna min Allah ma la yarjun, abin da kuke fata na rahama a wurin Allah su ba su da wannan fatan. Allah sanya mu cikin bayinka na ƙwarai don tsarkin sunayenka. Allah ta'ala da ya gama kawo wannan ya ce ba suna da idanuwa ba sa gani, ma'ana na halaka wasu da suka butulce mu amma su sun kasa ganewa su bi ni. Walahum adhanun, Idan ma ba su gani da ido ba, ai suna da kunnuwa na tarihi da suka ji yanda masu da'a suka ƙare da yanda masu saɓan Allah suka ƙare, amma la yasma'una biha, wannan jin bai amfana musu komai, sun ci abin da na hana su ba. Allah ta'ala ce ula'ika, wacannanka, duk wanda ya kunnin kashi da umarni na ya biye masarransa, kal an'ami, ya zama kaman dabba. Kai ba ma wannan ba, balhum adallu, wannan ya mafi dabba bacewa, dan gara dabba da ta zama ƙasa a ran alkiyama ta huta, shi ko azaba zai shiga ciki har sai ya rinka kiran mala'ikan da ke gadin wuta yana roƙon a kashe shi ya huta. Wa qalu ya maliku li yaqdi alaina rabbuk, haka za su ce, ya maliku, roƙi Ubangijinmu ya kashe mu, gara mutuwa da wannan bala'in azaba. Wace azaba ce? La yamutu na fiha wala yahya. Ga mutum nan malam bai rayu ba, bai mutu ba, ya rasa inda zai sa kanshi. Allah ta'ala ce innakum makithun, ai yanzu kuka fara, akwai zama a gaban ku. Ya Allah ka samu gama lafiya. Allah ta'ala ce ulaika humul ghafilun. Idan kana neman gafalalle a duniya, Allah ce su ne waɗannan mutane waɗanda jinsu bai musu amfani ba na ayoyin Allah, ganin wa'azin Allah akan wasunsu bai amfane su ba, sannan an kira su zuwa ga Allah kiran bai musu amfani ba. Allah ka tsare mu. Suratul A'raf aya ta 179. Malai ce wal insanu idza amana billahi. Dan haka da wannan bayanai da aka raba cewa muna tsakanin halittu guda biyu manya, sai ya nuna mana a fili cewa wal insan, shi dan adam, idza amana billahi, idan ya imani da Allah, kaga ya sauke aikin Allah, haƙƙin Allah ko, ashbahal mala'ikata war rusul, to yana kamanceceniya da mala'iku da manzanni. Mutanen kirki ko an ce fatashabbahu in lam takunu mithlahum fa inna tashabbuhu bil kirami kiramu. Mutumin kirki in ma baka zama irin shi ba, kai koyi da shi, domin koyi da mai daraja daraja ne. To balantana a ce kai koyi da mala'iku ko da manzanni. Dama Allah ta'ala ce wa ma atakumur rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. Allah kai mana ƙarshe mai kyau Allah. Wa idza kafara billah, amma idan aka yi rashin sa'a mutum ya kafirce wa Allah ya masa butulci, ashbaha akhassal baha'im, yana kamanceceniya ne da akhassa, mafi kaskancin albaha'im, dabbobi, min alhamir, irin su jakuna, jaki, wal kilab, da kare. Saboda su waɗannan suna da illa, sai dai a inda kawai ake amfana, ko kamar a ɗora musu kaya ko kuma a yi farauta ko gadi, nan ne kaɗai. Da ka cire nan ba su da wani amfani. Allah ta'ala ya ce, sai malai kawo dai yadda dai muka saba don mu gane ba maganar shi ba ne, faɗin Allah ne. Mathalul ladina hummilu Taurata thumma lam yahmiluha, misalin waɗanda aka ɗora musu nauyin su tsaya da attaura kuma ba su yi aiki da abin da ke ciki ba. Sai Allah ta'ala ce me? Kamathalil himari yahmilu asfara, kaman misalin jaki ne wanda yake ɗauke da tarin littattafai, gashi da ɗauke da kayan amfani amma shi bai amfana. Bi'sa, Allah ya ce tir, mathalil qaumin ladina kazzabu bi ayatillah, Allah wadaran waɗanda suke ƙaryata ayoyin Allah, su ga gaskiya su kibi. Kaga illan san rai. Dama shine da na gaya muku Sayyidina Aliyu ya faɗa abu biyu ne, kamar ɗaya na faɗa. Ya ce cuta biyu in suka kama mutum zai wahala iya zuwa aljanna. Na farko na faɗa shine tulil amal, dogon buri. Aka ce me yasa? Ya ce yunsil akhira, yana sa mutum ya manta lahira. Mutum ya shiga duniya ya nutse, kan ya ankara sai ga lokaci ya ƙure, ƙuruciya ta ƙare, ko an samu kuɗin ma yanzu ba za su yi tsiyan ba, sai an haɗa da likita, an haɗa da shaye-shaye. Kun gane? Kafin wani lokaci sai kuma ka ji alhakumut takathur hatta zurtumul maqabir. Matasa ku miƙo ganyen nan, a'a dattijo dan matsa su su ɗago dutsen nan, ku matso shi nan, ku juya, a zuba ruwa, kwaɓa ƙasa. Jama'a saurara, ana nasiha. Allahu akbar. Wannan fa wai in ma yayi albarkan mutane da yawa kenan. In ya bi mutanen ya zauna da mutanen kirki, sun yi kewansa sun raka shi. In ba a yi sa'a ba sai dai mu ce jin oh my God, ana sorry, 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 ko salatin annabi ba za a yi ba. Wani in ya tashi tafka asara, yan bid'a za su yi jana'izan shi, kila hadda bokaye. Wallahi malam, wa zalika huwa al-khusran al-mubin. Ai malam, rayu cikin nagartattun bayan Allah, an ka mutu su raka ka, ko ba su da yawa kun ci nasara. In wallahi in dai nagartattu ne. Baka ga Sa'ad bin Mu'az ba da ya rasu, al'arshin Allah sai dai girgiza jama'a.
Al'arshin Allah sai da ya girgiza. Ai Allah yana da mazaje, kuma wallahi kai ɗin nan zaka iya shiga cikin su, sai dai in baka yi ma Allah da gaske ba. Shi Allah yana neman gaskiyan imani ne, ba wani abu ba. Daga ko ina mutum yake, na mace ko namiji, inda akwai gaskiyan imani to ciniki yayi kyau tsakani da Allah. In ko imani ya samu matsala to an samu akasi. Allah ka tsare mu. Na biyu, ittiba'il hawa, shine biye ma Malam Umar, Allah ya yafe ma ya yafe mu. Shine ittiba'il hawa, biye masarrai. Shi kuma ya faɗi dalilin da ya sa galibi masu son rai ba za su aljanna ba. Ya ce ya suddu anil haq, mutum zai ga gaskiya ya ƙi amsa, ga abin da ya kamata ya ƙi, ko ya ce ai tun da dai ba shi ba ne ba zai a yi ba, ko tun da suwana ne ba yaransu ba ne ba za a yi ba, tun da dai bai zo ta wurinsu ba, walla ga fa gaskiya san gaskiya ne amma sai ki amsa. To kaga wannan shikenan. Allah ya ce a fara'aita man ittakhadha ilahahu hawa wa adallahu Allahu ala ilm. Allah ya alƙawarin duk wanda ke hawa san rai, Allah ya ce ni zan batar da shi. Wanda ko Allah ya batar da shi, waye sai shiryar da shi? Wa man yudlil fala hadiya la. Kun fahimta ko jama'a? Allah ya gyara mana zukatanmu da ayyukanmu. To shine malai ce na gama ayan bisa mathalil qaumil ladina kadzabu bi ayati llahi, ko tir da waɗanda mutanen da suka ƙaryata ayoyin Allah, ga sunan suna gani su kibi. Wallahu la yahdi al zalimin, da dai Allah madaukin sarki baya shiryar da mutanen da suka kasance azzalimai. Wa qad khalaqa Allahu al-insan, malai ce haƙiƙa Allah subhanahu wataala ya halicci dan adam, wabtalahu, kuma ya jarabe shi, saboda da jaraba ake gane nagari da wanda ba nagari ba, da jaraba ake gane wanda ya karatu da wanda bai karatu ba. To wannan jarabawan da Allah ta'ala yake yi ba wai dan bai san menene sakamakon jarabawan ba ne, a'a, yana yin jarabawan ne saboda su bayin su san shi mai cikakken adalci ne. Wanda aka jarabe shi ya ci jarabawa ran alkiyama an ce ya wuce, wanda bai ci ba bai da bakin magana, in dai ba rashin kunya zai yi ba. Wanda kuma ya ci jarabawa bai masarran shi ba zai ci an zalunce shi ba. To shine wabtalahu, Allah ya jarabi mutane bil huda, ya kawo shari'a, shine Annabi sallallahu alaihi wasallam da sunnansa da albin da ya zo da shi. Wal hawa, kuma ya sa san rai. Ga sunan duk wanda mutum ya zaɓa to gidan da za a kai shi. Wa khalaqal hayawan, sannan Allah ya halicci dabbobi, wa fatarahu, kuma ya ɗabi'antar da waɗannan dabbobin alattiba'il hawa, akan kawai su san rai kawai suke bi dabbobi abinsu, rai kawai suke bi. Sai kaga shekaran jiya na akwai da ke cewa magenta ta haifi ɗiya, ɗiyar ba ta jiya ne ma, ɗiyar ba ta da ƙwari, kawai sai magen ta juya ta cinye ɗiyas, kawai ta ga nama, ta ga abin da ranta ke so. To akwai a cikin mutane akwai masu yin haka. In ka bi galibi, bari in ba ku wani sata amsa ɗaya, duk mutumin da ke yawan biye-biyen bokaye sai kaga yana da irin waɗannan ƙazantar. Duk mai bin bokaye sai an ɗabi'antar da shi da wata mummunar ɗabi'a, ko liwaɗi, ko cin mushe, ko tona kabari, ko zina da mahaukaciya, ko sata, ko yanko gaban ɗan adam. Da wahala mutum ya zamto yana bin bokaye baka ga wannan ba. Ko a ce kar ya kwanta da matarsa ta aure, sai dai ba ta dama ita ma ta nemi wani a waje, shi ma ya nemi wata. Wallahi akwai wanda ta kira ni tana kuka, wannan ci ne matsalar ta a duniya. Kin za ta zauna ta zauna ita dai kam haramun alaihi, saboda an ce kar yayi, in yayi zai faɗi. Allah ka shiryar da mu. Shi yasa dole a karanta tauhidi, dole a karanta a san Allah. Kuma karmi mamakin mun ga wasu musibu suna samun fa ma kasabat aidina, hannuwan mu suka ja mana. Wa yafu an kathir, na rantse muku da Allah, don ma Allah yana yafe da yawa ne. Da duk abin da muka yi Allah yana kama mu da shi, ai wallahi ba a nan ake ba, wani labarin ake jama'a, wallahi wani labarin ake yi. Allah ka yafe mana, Allah ka shiryar da mu. To shine ya ce Allah ya jarabi dan shi aka ɗabi'antar da dan dabba akan san rai ko, sai kawo aya ya rufe da shi. Yace Allah ta'ala ya ce inna khalaqnal insan, lallai mu mun halicci dan adam. Mu yana nufin ni, ya ce mu saboda ya nuna isan mulki, a san mulkin nasa ne. Yace lallai mu mun halicci dan adam min nutfatin, daga digon mani, amshajin. Ma'anan amshajin shine maniyin namiji da mace gauraye ya bi mataki bayan mataki, shine amshajin. Annabi sallallahu alaihi ya fassara mana shi, kwana 40 digon mani, kwana 40 gudan jini, kwana 40 tsoka, kwana 40 a hura, kwana 40 a tambaye shi kwana. To shine amshaj.
A gaure mani mace da namiji ya bi process mataki bayan mataki. Allah Allah ne. Sannan sai Allah ta'ala ya ce bayan ya gama duk waɗannan, me zai faru? Za a haife shi. Idan kuma aka haife shi, ba makawa nabtalihi, dan mu jarabe shi. Faja'alnahu, kwatsam sai ga mutum kawai sami'an, yana ji, basiran, yana gani. Har ya ce ban yadda ba, ba wanda ya isa, ai mun gane an mana kaza, alhali da daga digon mani yake. To dan Allah ku zo mu tadabburi ƙarƙashin wannan ayan ko za mu ƙara imani. Allah subhanahu wataala da ya faɗi matakan halittar ɗan adam, sai ce ɗan adam yana ji yana gani, saboda ji da gani arziki ne, ji da gani security ne a rayuwar mutum. In ka ji wani za a ta kimtsa inda za a kashe shi, yana gefe bai ji ba, yadda za a cutar da shi bai gani ba. Za ku je akwai hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsine ma mutumin da yana kallon makaho wanda bai gani ya faɗi ya je ji ciwo ko ya halaka. Annabi ya tsine masa albarka. Yana cikin mutane bakwai da Allah ya tsine musu. Jiya na yi huɗu ba kan wannan, shine ma wanda na manta ban kawo shi. Mutum ya ga makaho wanda bai gani, ya ƙi taimakon shi, kuma yana gani zai cutu, ya bari ya cutun. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce Allah ya tsine ma duk wanda ya ga makaho bai taimake shi bai bar shi ya cutu. To ashe wannan ganin ba ƙaramin arziki ba ne. To a lokaci guda kun ga nan Allah ya ce ya halicci dan adam yana ji yana gani. To sai kuma gashi Allah shine mai kamala, shi ya halicce mu, sai ce shi ma yana ji yana gani. Laisa kamithlihi shay wa huwa as-sami'ul basir. Allah ya ce ba wanda ya kama da Allah, kuma ba wanda ya isa ya kama da Allah ta fuskan siffofinsa, ba wanda ya isa ta fuskan ikonsa da gudanarwansa, ba mai yin irin na Allah. Sai ce tare da haka ku sani Allah sami' mai ji ne, basir kuma mai gani ne. Gashi ya ce nan ma dan adam yana ji yana gani. To me wannan ke nufi? Me abin da za mu amfana? Na farko shine Allah yana yanke mana hanzari ne gaba ɗaya. Kar ku zo ku ce ba ku sani ba, don kun ji kuma kun gani. Kuma na gaya muku nima ina jin ku, ina ganin ku, ina jin duk abin da kuke yi. Ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum, wala khamsatin illa huwa sadisuhum, wala adna min dhalik wala illa huwa ma'ahum aina ma kanu, thumma yunabbi'uhum bima amilu yawm al-qiyamah. Allah ce duk wani mitin mitin ɗinku, mutum biyu ba su haɗu ba, ni ne na ukunsu da ilimi na. Hudu ba su haɗu ba, ni ne na biyar. Biyar ba su haɗu ba, ni ne na shida da ilimi na. Ya ce kai ku fi haka ko ku ƙara, duk matsalar ku ce, amma ni Allah ina jin ku, kuma zan ba ku labari a ran alkiyama abin da kuka tattauna. To me wannan ayan ke nufi? Ka kiyaye Allah, ka kiyaye Allah. Malamai suka ce duk wani sunan Allah da ya tabbata ko sifansa ta isa in mutum ya zurfafa tunani ya imani da Allah. Kawai ka ɗauki Ar-Razzaq, ka kalli yadda yake azurta dabbobi da tsirrai da kaza. Kai fa gidanka kaɗai malam, duk samun ka wani lokaci sai lissafi ya ƙwace ma. To amma ka duba Allah subhanahu wataala, baka taba ganin rana ta yi latin fitowa ba, baka taba ganin ta gajiya. Ruwan sama ma wani lokaci sai kun roki ya isa haka nan a riƙe, kuma duk shekara Allah kaɗai san lita nawa ke saukarwa. To dan me ba za ka nema a wurin shi ba? Yace fabtagu inda Allahi rizq, ko nema a wurin Allah arziki yake. Jama'a kun fahimci wannan? To so da haka wannan ayan ba ƙaramin darasi ba ne sa malam ije ta ana. Sannan sai ya ce Allah ta'ala ce inna hadainahu sabil, ko lallai mu mun shiryatar da shi tafarki. Ma'anan mun shiryatar da shi ne mun bayyana masa, saboda mun aiko da annabi, mun saukar da littafi. Imma shakiran, ko dai ya gode akan ni'imar da muka yi masa ya samu aljanna mu ƙara mai a duniya, dan ya ce wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Wa imma kafura, ko ya butulci, Allah yana daidai da masu butulci. Allah ka tsare mu da butulci. Malai ce wal imanu nurun wa tibun, shi imani haske ne da turare malam. Haske ne wanda kowa na ganin hasken, haske ne har mara gani yana ganin hasken imani. Ka duba nan sallallahu da sahabbai zaka gane wannan. Wa tibun, kuma yana da kanshi, dan mumini ba mutane ba har dabbobi suna gane shi malam. Annabi sallallahu ya hana mu mu daura dabba mu cutar da ita. In ta kama za mu yanka, mu ce mu kyautata yankan. In wanda ta yi laifi za mu kashe ta ne, maza maza mu kashe ta, kabbi zalunci mu barta ta sha wahala. Tun ba mumini ba zai maka wannan? Sai dai shi. Akwai masu ɗaura dabba kan wuta fasa babbake ta a yanda take malam. Wa taharatun wa falah, Imani tsarki ne kuma rabauta ne. Menene falah? Allah ta'ala ce qad aflahal mu'minun, ko? Haƙiƙa mu'minai sun rabauta. Menene falah? Falah da mai kiran sallah ke yawan faɗa mana ɗin nan, hayya alal salah, hayya alal falah. Allah ji kan malam Bagobiri da rahama. Ko da yana na kila zai ce in bashi sifika. Alherin Allah ya kai maka bawan Allah, kwanta kabarinka lafiya dan da tsarkin sunayen Allah. Hayya alal fala. Alfala shine mutum ya samu abin da yake tsananin kwaɗayi kuma ransa ke so, ya kuma kuɓuta daga abin da yake tsananin tsoro yake guje ma. Kila da ɗan Najeriya zaka tambaya zai ce talauci, amma mu ɗin ne ko yawwa. Amma shi mumini ba abin da ya fi ƙauna kamar aljanna, ba abin da ya fi tsoro kamar a ce yana gidan wuta. To shine Allah ta'ala ke cewa qad aflahal mu'minun, haƙiƙa muminai sun tabbata 'yan aljanna, sun kuɓuta daga gidan wuta. Wannan maganan kuma aljanna ce da kanta Allah ya umurce ta ta yi. Ka karanta tafsiran malamai farkon suratul mu'minun za ka gani lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci aljanna, cewa ya ta takallimi, yi magana, yi bayanin kanki, wani comment za ki yi game da kanki. Sai aljanna ta ce qad aflahal mu'minun, mutanen bakin kasuwan Gwandosa sun more insha Allah. Ko kuwa waya babin kyautata zato ne, insha Allah, har yanzu insha Allah. Wal kufr, wai kafin kan yi nesa da mu ne sarkin musulmi. An ana magana aljanna ta zo kusa, musamman ta Zariya za ta biyo. Wal kufru zalamun, yan uwana, kafirci da kuke gani wallahi duhu ne, Allah ka nisanta mu. Wa najasatun, kuma kafirci najasa ne. Kada kafiri da aikin kafirci taba burge ka. Yanda baka so ka ga kazanta a riganka, kakkai fatan kafirci ya zo kusa da kai. Wa qadharatun, kuma kafirci datti ne. Wa khasaratun, kuma tabewa ne. Allah ka shiryar da wanda suke ciki. Wal iman, shi ko imani tajul izza, wani kambi ne, hula ne na sarauta na jin buwaya. Wal am, kuma tsaro ne, dan duk wanda ya je ma Allah da shi ya huta. Mumini ne ake ba shi haƙuri kafin a cire ran shi. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaika alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Wannan duk mumini ake faɗa ma. Kaga wannan aminci ne tun kan aima mutum wankan gawa an ce kwantar da hankalin shi. Wal kufru, shi ko kafirci yan uwa da kuke jinsa, matiyatu dhil, abin hawa ne na kaskanci. Duk wanda ya haushi, duk wanda ya kafirci, ya hau abin da zai je kaskantar da shi. Wal khawf, kuma ya gadar mai da tsoro, ko bai tsorata a zahiri ba sai ya tsorata yayin fitar ran shi zuwa abin da zai biyo bayan wannan. Wa hubbul mu'mini lil iman, san da mumini yake yi ma imani kuwa, wa ta'ati, da biyayya ga Allah, kamar yadda sahabban nan sallallahu alaihi wasallam za su rasu, mutum zai mutu ka je yana kuka, a ce me yasa ka kuka? Yace daga yanzu ba sauran azumi, sallah a cikin dare da azumi a cikin tsananin rana. Yace wannan abu shine abin takaici, zan mutu yau za su tsaya. Haka sahabbai ke faɗi malam. Wa ashaddu min hubbihi lil ma'kulat, kuma mumini yana son imani da biyayya ga Allah fiye da tsananin yadda yake son abinci, wal mashrubat, da abubuwan sha. Abu Aqil al-Ansari sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Yaƙi aka tafi tare da shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam da su Abdullahi Ibn Umar da sauransu. Ana zuwa an fara yaƙi, kafin a shirya sahu a fara gwabzawa, wani kafir ya mamaye su ya kawo sara, sai ya samu Abu Aqil a cikinsa, sai ya farka masa ciki, wani ɓangaren hanjinsa ya fito waje, sai ya faɗi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhuma, ka zauna kai jinyar Abu Aqil, kar ka shiga fagen daga tare da mu. Kai aikinka yanzu nurse ne, kai likita ne, ka tsaya kai jinyar Abu Aqil al-Ansari mutumin Madina. An fara yaƙi kenan, sai aka ji mai ɗaga murya na ɗaga murya, ko Bilal ko wani daga cikin sahabbai. An umurce shi ya shajja a mutanen Madina, saboda su ne abin yake bako a wurinsu. Mutanen Makka sun sha ƙuna, sun ginu, sun yi ƙwari, ko ta warware ko ta waraye, muhajiri zai hau network. To amma nan sulasula yana tsoron kar mutan Madina ya zo su samu rauni, sai aka ɗaga murya suna cewa ya lal ansar karratan ka yaumi badarin, karratan ka yaumi uhudin.
Annabin Allah ya ce a gaya muku ga karan batta nan, aljanna ce ke kira, kamar yadda ta kira a ranar Badar. Allah ta'ala ya ce duk wanda ke filin Badar ko bai mutu bai, duk abin da ran shi ke so na gafarta mai. Kamar yadda aka yi a ranar Uhud, kun san waye Uhud? Su Hamza ne da Allah ya saukar da aya akan su, minal mu'minina rijal. To shi kuma kun ji sunan shi al-Ansar, mutumin Madina. Abdullahi bin Umar ya ce kwatsam sai na ga ya cafi hanjin shi da hannun hagu, ya ja takobi da dama ya miƙe kawai. Abdullahi dan Umar ya ce na tsorata, na riƙe shi na ce ma'azur anta ya Aba Aqil, wannan kiran bai shafe ka ba, kai Allah ya maka uzuri, dan ya ce laysa alal a'ma haraj wala alal a'raj haraj, duka wannan ayan ta suratul Fath. Sai ya ce da shi la ya Ibn Umar, wane mutum ban cikin waɗannan ya Abdullahi dan Umar, kunni na ya ji kiran annabi in kwanta a nan? Ya ce dan Abdullahi dan Umar ba zai yiwu ba, kawai barni. Yana yin ƙurawa, jini da ke zuba, yana bleeding, ba zai iya ba, sai sake kifewa ya faɗi, ba zai iya ba. To shine ƙuran yaƙi ya turnuƙe jama'a. Allah sallallahu alaihi wasallam, Abdullahi dan Umar kansa ya tsorata, kai wannan fa ka kai ma Annabi sallallahu alaihi wasallam hari, shi ma ana maganan rayuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai kyala Abu Aqil ya shiga fagen dama, ya shiga shi ma aka fafata, abin da ya faru ya faru, wanda suka yi shahada suka yi shahada. Daga bisani sai Abdullahi dan Umar ya ce an fa bani gadin Abu Aqil al-Ansari, so na da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki hankali na na kai hari dan in tara rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine sai ya ce na koma ina ƙoƙarin gano position ɗin inda yake a lokacin da na bar shi. Ya ce da gawawwaki kwance a gefensa da yawa. Ya ce ina neman sa a cikin gawawwakin nan, ashe ransa bai gama fita ba malam. Kawai da ya ce da na isa wurin, shi ma yana kwance cikin jini, ya karkato kai da ƙyar, sai ya ganni, sai ya ce ya Ibn Umar liman al'aqiba, ya Ibn Umar liman al'aqiba, ya Ibn Umar liman al'aqiba. Ya kai Abdullahi dan Umar, suwa suka ci nasara? Shin Annabi sallallahu alaihi wasallam na raye kuwa? Addinin Allah ya tsaya? So uku. Da yake Abdullahi dan Umar malami ne, sai ce da shi innal aqibata lillahi wa li rasulihi wa lil mu'minin. Yace Allah ya ci nasara, addininsa ya daga, ba zai bashi ya faɗi. Wa li rasulihi, manzansa ma lafiya lau yana na a doron ƙasa. Walil mu'minin, mu'minai wasu sun shahada sun ci nasara, wasu suna na a raye. To shine sai haka ya naɗa yatsunsa duka, sai as-sabbaba ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. A haka aka ɗauki ran shi, hannunsa yana tauhidi wa Allah. Hadha Abu Aqil al-Ansari. Kuma wallahi irin wannan karatun shi ya ba su wannan imani, saboda abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki tsawon shekara 13 yana ginawa a cikin zukatansu kenan. To shi tauhidi, kadaita Allah, sanin girman Allah. Duk wanda ya san girman Allah ya gama da girman komai. Duk wanda ya samu soyayyan Allah to ba shi ba taɓewa yan uwa. Allah ka so mu dan tsarkin sunayenka. To suna son abinci, suna son da'a da imaninsu fiye da yadda suke sa abinci da abin sha. Wa karahatul mu'mini lil ma'asi, haka dan in mumini na gaske ne zaka tar da kyamatan da yake masaban Allah, wasayyi'at, da munanan ayyuka wanda zai yi a ce Allah ya ƙi shi, ashaddu, zaka ga kiyayyan shi ga wannan abin ya fi tsanani min karahiyatihi lil aqdhar, fiye da irin kyamatan da yake madatti a jikinsa, wan najasati, ko a ce akwai najasa irin fitsari da bawali da mutum ya ji su so yake su rabu da shi, ya rabu da su. To mumini ya fi kyamatan zunubai fiye da wannan. Wa nufuril mu'min, haka gudu guje wanda mumin yake ya tsere min al ma'asi, daga saban Allah, mithlu nufurihi min as-siba', kamar irin tsere wanda yake madabban daji ne mai halakarwa, kama a ce kura ko zaki ko damisa, irin gudun da zai dan ya tsira da ran shi, to ya fi irin wannan gudun dan ya tsira da imaninsa. Wa halawatul imani fi qalbil abd, idan ko bawaye abin da Allah ke so, ya wayi gari ya samu zaƙin imani a cikin zuciyarsa, to wannan zaƙin imanin a cikin bawan mumini a'zami min halawatul asl, ya fi zaƙin zuma fil lisani idan mutum ya sa ta akan harshensa. Minti nawa nake da shi? Na'am. To, recording minti nawa ne? Uku ne ko? To, minti nawa ne? Minti 4. To, Ya haƙuri, sai mu je mu tsaya a can insha Allah, sai mu zo ko wal qulubi hiya mahall kasance. Malai ce wa qad khalaqa Allahu azza wa jalla hadha al insan. Haƙiƙa Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci wannan ɗan adam wanda mu ma mutanen ne, kamar da mu yake magana. Murakkaban min qalbin wa badani. Duk mutum an halicce shi ne wanda ya ginu min qalbin, daga zuciya, wa badanin, da jiki. Duk wani mutum waɗannan abubuwa biyu ne suke cika shi ko su tauye shi. Wal qalbu mahallul iman, zuciyan ɗan adam an halicce ta ne dan ta ajiye imani, wal kufur, ko ta ajiye kafirci. Shine inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura, kamar yadda muka karanta, wa hadainahu najdain kenan ko. Wa makanul hubbi wal bughd, sannan a zuciya ne ake son Allah ko ake Allah. Wa mawtinit tauhid, zuciya a nan ake aje imani a kaɗaita Allah da bauta, wa shirk, ko kuma a samu kishiyan haka, Allah kai mana tsari. Wal badan, shi ko jikin ɗan adam, mahallul a'mal, nan ne ake so duk abin da zuciyar ta tsara to shi ya aikata. Min aqwalin, ko dai ta fuskan furuci ya faci abin da Allah ke so ya da shi, wa af'alin, ko ya aikata abin da Allah ke so ya da shi, ko abin da Allah zai fushi da shi. Wal aslu a'malil qulub wa a'malil jawarihi far'un alaiha. Wal aslu, abin da yake shine tushe asali a wurin Allah, sune a'malul qulub, ayyukan da muke da zukatanmu. Waɗannan su ne asalin abin da Allah yake kallo akan kowane mutum. Wa amalul jawari, sauran ibadun da muke yi, ayyukanmu da muke da gabanmu, far'un alaiha, reshe ne na abin da zuciya ta kunsa. Kun gane? Ba zai yi ko a samu reshe babu tushe ba, amma aka samu tushe za a samu reshe. To shine abin da malam ke nufi. Dan haka sai ce wala tasuhu amalul jawari, dan haka nan ayyukan da ake yi da gabbai ba za su taɓa inganta a wurin Allah ba, su gyartu su yi kyau, illa idza sahhat a'malul qulub, sai idan ayyukan da aka ce mu su da zukatan mu sun riga sun inganta. Wala tuqbalu a'malul jawari, kuma Allah bai zai taɓa karɓan aikin da aka yi da gabbai ba, illa idza sabaqatha a'malul qulub, sai idan har ayyukan zuciya sun gabata. Min tauhid, na farko ya zamto dole akwai kadaita Allah kafin Allah ya karɓi aikin mutum. Wal imanu billah, kuma ya zamto mutum ya yarda Allah ne ce a yi aikin kuma shi yake ba da lada. Shi ne za ku ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cewa imanan wahtisaban. Imanan, ka yadda Allah ne ce a yi kuma ka yadda shi ya isa ya saka. Wahtisaban, kuma ka yadda shi ke ba da lada, duk wanda zai biya ka bai kai Allah ba. Duk ni'iman da dan adam zai maka, kafin ya maka Allah ya maka wanda ta fita. Ya baka lafiya, ya baka rai, ya yi ka dan adam, bai yi ka dabba ba. Ka sha iskansa, da ya gama za ka mutu ya ce ka haihu wani ya biyo bayan ka in ci gaba da baka lada. Mala, wani irin karamci ne. Duk wani fansho da garatuti Allah ya ma musulmi, ya gane ko bai gane ba, abin da ya rage abai Allah. Mala ya ce kawai sai kawo aya kai tsaye, ce Allah madaukakin sarki ya ce man amila salihan min zakarin aw untha, duk wanda ya aikata aiki nagari, sawa'un namiji ne ko mace ce, wa huwa mu'minun, amma da sharadi yana mai imani da Allah, irin wancan imani da muka yi alƙawari muka faɗa. Allah ta'ala ya ce falanuhiyannahu, ni Allah ne alƙawarin wallahi tallahi sai mun raya shi hayatan tayyiban, wata irin rayuwa mai daɗi. Ya kawo bin na kira, yana nufin kai kanka muminin baka san irin rayuwan ba. Me yake nufi? Duk ta inda baka tsammani zai sa maka arzikin, wa yarzuqu min haythu la yahtasib. Ba lallai ne in Allah yana so ka ji daɗin dukiya ya sa dukiya a hannunka ba, sai sa ta hannun masoyinka, ko ɗa ko mata ko aboki. Akwai abokai masu wafa'i waɗanda suke ma mutum abin da 'ya'yan cikinsa ba su yi masa ba jama'a. Na ƙwarai da yawa, Allah ya maka albarka malam ƙwarai. Akwai ɗaya da ba faɗin sunansa za mu yi ba, amma yana da kyau a faɗi don saboda ƙarfafan gwiwa da lada. Abokinsa suke tare malam, tare suka taso suna shan wahalan talauci, sai Allah ya fishe shi shi arziki. Da ya zo ya same shi ya ce ka faɗi duk abin da in ne maka, duk abin da in ne maka za ka ji cewa na sauke maka haƙƙin tarayya a rayuwarka, ni na sauke haƙƙina a kanka. Ya ce duk duniya babu abin da shi zai masa daɗi kama ce ya mallaki muhalli kafin ya mutu, don gidan haya yake. Ya ce banda wannan, ya ce wannan kawai nake tsowa ne. Ya ce to ni kuma ka je ka zaɓi gidan da kai ya maka, ba ni wanda ya mun ba. Ya je kawo gidan a Riga Samala, ya je ya kalla gidan, ya ce ƙwarai wannan yema, ya ce shi duk duniya wannan yemai. Ya ce zan siya maka, amma ni bai mun ba, zan ƙara maka da wani gidan.
Haka dukkan su biyun nan suna na a raye har yanzu, dukkan su suna raye. Ya siyan masa gidan, aka sai gidan, ya ce wanda ya fi shi nake so ka zauna. Ya ce shi ana yake so ya rayu. Ya ce to a ƙara gyara wannan. Ya ba da miliyan 4 ko miliyan 8 a lokacin. Ya ce a ƙara. Ya ce wannan shi ne haƙƙina na abokantaka da fala nuhiyannahu hayatan tayyiba. Malam, ka ji tsoron Allah, ka so Allah, ka bi Allah. Ya za a yi shi ya san yadda za a yi. Ba zai yiwu ba, wannan tunaninka ne, ba wurin Allah ba ne. Wal khairu kulluhu bi yadai. In ana maganar arziki, ga Allah yake. Fabtagu inda Allahi rizq. To ballantana ma an riga maka abin da duk yafi wannan da muke fala, ita ce aljanna, ita ce aljanna. Mu tsaya ƙarshen aya. Wala najziyannahum, wannan a duniya kenan. Fala nuhyiyannahu hayatan tayyiba. Da zaman faɗi wanda ya saba ma Allah, Allah ya ce fa inna lahu ma'ishatan danka. Na an faɗi wanda ya bi Allah, ya ce fala nuhyiyannahu hayatan tayyiba. Wannan duk a duniya ce. Wala najziyannahum, a ranar haɗuwa na da su kora alkiyama, wallahi zan musu sakamako irin ajrahum, na ladan abin da suka yi, bi ahsan, da mafi kyawu. Wannan ko gwamnati ce wannan maganan, dole ka kwana kana tunani. Gwamnati ce zan kure maka tunani wurin kyautatawa, ai sai ka dinga tunani, to kwangila ce ko daloli ne, ko ba haka ba ne, ko wani gwaggwaban ofis ne, an dinga tunani kenan. Gwamnati ikon Allah, ka san gwamnati Allah ne kawai ya fita ba. To kuma ga ubangijin gwamnatin shi ke magana, magana ƙare. Ai Allah Allah ne, mun gode ma Allah da ni'imar musulunci. Allah ce zan sakanka musu da mafi kyawun ma kanu ya amalun, abin da suka kasance suna aikatawa na tauhidi da nisantar shirka da yin sunna ba tare da bid'a ba. To sai mu takaita anan insha Allah ta'ala, sai mu tashi wal qalbi hiya muhallu nadri Allah azza wa jal. Allah ka sa abin da muka faɗa daidai mai tarayya alada, wanda muka yi kuskure Allah subhanahu wataala ya fe mana. Wa alaikum salam. Kafin nan muna ƙara addu'a ga babanmu, malaminmu, Imam Sa'id Abubakar. Allah subhanahu wataala ya ƙara malam lafiya, Allah ta'ala ya ƙara masa imani da lafiya da tsawon kwana, Allah ta'ala ya ƙara masa lafiya da dukkan musulmi marasa lafiya. Sannan na biyu, muna ƙara ta'aziyya na babban malami Malam Abdullah As-Salafi, wanda Allah subhanahu ta'ala ya amshi rayuwarsa, aka yi jana'izarsa a jiya. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala shi ma ya gafarta mishi, ya kyautata makwancinsa, ya sa aljanna ita ce makomansa, da shi da dukkanin malamanmu na sunna, da waɗanda muka san su da wanda ba mu san su ba. Allah ka ba su mafi kyakkyawan sakamakon ladan da kake ba bayinka na ƙwarai wanda suka kira zuwa ga addininka. Na'am. Na'am.
Ya dace da kamar sunna ta girmama Annabi sallallahu a ce mishi, a kira shi sahabin mala'ika Jibrilu?
alaihi wasallam Ya dace ga girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam kira shi sahabin mala'ika Jibrilu? Wallahi ban san amsan wannan tambayan ba.
Wani ne ya aiko min da sako ta waya, sai na ga ya rubuta haka.
To abin da ya To mafi dacewa shine a kira shi da abin da Allah ya kira shi.
Ba wadataccen ilimi ne da ni
Ina fata mun gane. Waya kifa inda amrihi, inda aka faɗa. Duk yanda zaka kira Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai kai inda Allah ya kira shi ba. Kuma shi ma ya zaɓi abin da ya ce in za a kira shi, ba abin da ya fi so a kira shi da shi kamar sa, shine Abdullahi wa rasulu, bawan Allah, manzon Allah. Me yake nufi da Abdullahi? Shi bai da wani kaso na abauta mishi, Allah kaɗai ake bauta ma. Wa rasuluhu, jakada ne na Allah, ya fi ƙarfin kowa, shi kuma ba sa'an kowa ba ne. To kaga daidaito kenan ta ƙarshe da zaka samu sai a cikin sunna. Allah ya datar da mu, wallahu a'lam. Ina ga sai mu takaita anan. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.